Na kai a jami'an haƙƙina da ni da mamata, saboda an zo an cuce mu, kuma ya zo ya saki mamanmu.
Allah ya samu dace. A gabatar da cikakken sunanki.
Fatima.
Daga ina?
Daga Tudun Wada.
A shekarunki nawa?
20.
Shekara 20.
Eh.
A ga ki a ofishin kare haƙƙin ɗan adam, ƙungiya mai zaman kanta ta ƙasa reshen jihar Zamfara. Na ga ki taho da ciwo ga fuska, ko in ce a hanci.
Eh.
A me ya faru ko kuma me ke faruwa?
Mamanmu ce ta samu saɓani da abokiyar zamanta, shine suna faɗa, sai ɗiyar abokiyar zaman za ta shiga. Sai na ce ba ta shiga ta bugi mamanmu. Na hana ta, shine sai sun ka tarar min suna ta bugu, wanga ya bugan da taɓarya, wanga ya bugo min tukunya.
A to me yasa diba lokacin da kika ce ba su shiga, kamar ya ba za su ba su shiga?
Cewa ta yi za ta bugi mamanmu sai ma ta kashe ta, sai ni ce tun da ba faɗan mu ba ce, ba ta shiga, ta bari dai su su yi. Sai shi ne sun ka taran min suna ta bugu har da jaye min ƙafafu, sun kai ni kwaɗi ƙasa suna ta buguna. Daga nan iya sun ka buga min marhin tukunya, na kwaɗi, jini na ta zuba. Wan babansu na zuwa sai ya ce a je da ni asibiti kawai, ya kai ni asibiti. Yana zuwa asibiti ya banni nan ne ya tahiya ta sun ka gama min gyara, bai biya su kuɗi ba.
Shi baban?
I, wan baban ba. Bai biya su kuɗi ba kuma ya banni nan. Ana gama min gyara sai na yi gida. To wan sahi ke gajiya. Sai ƙaunar mamanmu ta zo ta ce sai ta rama ma mamanmu bugunta. Bata ma buge ta ba, sai yana shigowa, da yake yana ƙofar gida bai zuwa ko ina sai gona. Sai kawai ya shigo, yana shigowa kuma sai ya ce ya saki mamanmu.
A to lokacin da ana faɗan, a su nawa ne sun ga taron miki?
Kusan su takwas.
Su takwas?
Eh.
A wannan naka kamar an maki ɗinki ko can wajen gyara?
Ɗinki biyu an kamin.
Ɗinki biyu.
Eh.
To da mi sun ka ji da mi saran ki ne sun kai wuƙa ce ko dai?
Marhin tukunya ne sun ka datsa ni.
Wurin tukunya?
Eh.
A ke ce da ƙanwanki ma?
Da ƙanwata da suke uba guda, har da ita sun ka buga, sun ka sa mata muciya, sai da muciyar ta kare suka sa mata ga hannunta. Sun ka buge ta, suna ta bugunta tun da ɗiyan mamanmu ce.
Eh, to kuma kina ji kamar ke ce ita ma mamat an
Sun buga mata muciya gehen fuska.
Eh. To ga lokacin da shi aka kira baban, shi ainihin mijin mamanku. Ok ma shi mijin mamanku ba shi ya haife ku ba?
A'a, ba babana ba ne. Babana ya rasu. Gidan dai nake.
Na'am?
Gidan dai nake, amma ba shi ya haifa ba.
Na gane.
Sai aka kira shi ta waya aka ce ga sunan suna rigima, ya ce bai zuwa, su kashe kansu, saboda ya san mamanmu za a cuta, tun da daman ya san sun saba mata haka nan niya. Ɗiya ne na mata abubuwa tana gaya mai, amma sai ya ma ga laihinta saboda shi bai ganin laihin ɗiya ne duk abin da suka yi.
To yau da safe kuma bayan abun ya faru gajiya kuma sai kika ce ya zo ya saki mamanku.
Eh.
A to lokacin da abun ya faru akwai wani mataki da kun ka ɗauka na shari'a ko kuwa ko kuma kun nuna?
Mun ce za mu ɗau mataki saboda yata ma da a Sokoto ta ce za ta zo sai ta bugi ita matar da ɗiyanta na bugi mamanmu har da ita. Sai mamanmu ta ce gata yadda ta zo garin ga, shi ne sai wan ita Azima sai yaka cewa gata wai sai an yi takarda saboda ɗiyan mamanmu ta ce za ta zo ta rama bugunta, amma ba su ɗauki hukunci akan wagga jimuwar da an min ba, ko paracetamol ba su sai min ba. Da ma wan shi mijin mamanmu ya kai ni can asibiti, tserewa ya yi, bai ma tsaya ya biya kuɗin ba. Ya tahiya ta, sai dai da an ka gama min ɗinkin ni tahowa ta. Ba ma a biya su ba.
Ok.
A to, yanzu ga ki a ofishin kare haƙƙin ɗan adam, ƙungiya mai zaman kanta. A me yake buƙata wannan ƙungiya ta miki?
So na kai a jami'an haƙƙina da ni da mamata, saboda an zo an cuce mu, kuma ya zo ya saki mamanmu.
Allah ya samu dace. Ranka ya gabatar mana da cikakken sunanka.
Sunana Kwamar Salisu Umar, shugaban ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ta ƙasa reshen jihar Zamfara, kuma ƙungiya mai zaman kanta a jihar Zamfara.
A mai girma ciyama, ga wannan yarinya da ta kawo koki a gaban ku cewa a faɗa ya haɗa mamata da kishiyarta, wanda har ya kai ga 'ya'yan watan sun taron mata ita yarinyar, sun faffasa mata kai. Gashi na ga ta zo da tsagaggen hanci da sauransu. Ranka ya ake ganin al'amarin, kuma ya za a yi ma al'amarin domin nema masa haƙƙinta?
To, na farko dai kira ne ga mutanen jihar Zamfara da kuma mutanen ƙasa daban-daban da kuma mutanen Najeriya, mu zama masu jin tsoron Allah ga dukkan al'amuranmu. Ban ga dalilin kishi ba ko faɗan kishi, ban ga dalili ba. Shi namiji abinda an halicce shi cewa ya yi mata ɗai, biyu, uku, huɗu, amma idan ya zama adali. Idan ba zai zama adali ba, to aka ce ya tsaya ga guda, wannan shi a daidai. To, duk mutumin sadda mutum ya auri mata biyu, ya sani wani body ne ya kara ma kai ne da wata jidali da wani aiki mai ƙarfin gaske, kamar makiyayan awaki ne, kamar makiyayan awaki ne ya je gona, ga gona tsakiya ya sa awaki, ga gona gehe, gona gehe, gabas da yamma, kudu da arewa, amma awaki na tsakiya. Kaga aiki ya gano shi kuma shi kadai. So dole sai mutum ya kiyaye. Insha Allah za mu shiga ciki mu gayyato su. Gashi an yi faɗa har abin ya kai sanadiyar rabo auren, kaga babu kyau. Ga yana da rauni da cututtuka ta haka. Yau mahaifinta in ya gani, kaga ba zai ji daɗi ba.
Ita ce mahaifinta ya rasu.
To, kaga marainiya Allah ce, wanda yake rikon maraya ma shi kan shi lada ne. Idan mutum ya auri mace da marayu ya riƙa su, ya samu lada. So insha Allah za mu shiga cikin matsalar mu bincika kuma a ɗauki matakin da ya dace in Allah ya yarda.
Makarshe ranka ya an ce ya sake, ta ce ya saki mamata ta kuma yau.
Ai to, kaga saki wani abu ne wanda Allah ke kawo. In Allah ya riga sadda Allah ya kaddarce ka da zama mai mata kuma ya kaddarce ka da zama mara ita, babu abin da za a yi. Amma dai insha Allah za mu duba, mu jawo hankula, mu gani ko da abin zai koma kuma a saita matsala in Allah ya yarda. Kuma dukkan masu neman wannan ofis namu suna tuntuɓar mu ta number mu 081 3249 4755, ko kuma ofishinmu da ke Kambar Plaza kusa da Gwamnan House a gaban Jari Bola. Assalamu alaikum.
Ƙungiyar kare haƙƙi na ɗan adam Human Rights da ke garin Gusau na 'yar dole a kan Bari Plaza su ne suke bayani gun al'umma ku ni.